Alhamdulillah jama'a, wannan shi ne a karo na farko da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da jiragenta na yaƙi. Ta yi amfani da jiragenta na yaƙi, kuma abin takaici, abin haushin a wajen makiya, abin farin ciki a gurinmu shine kuma a cikin jiragen nata sai ta yi amfani da F5. Jama'a, kun san F5? F5 Jamhuriyar Musulunci ta ƙera shi sama da shekara 20 da ta wuce. Sama da shekara, tun wajen 2001 aka ƙera F5, amma cikin ikon Allah yau Jamhuriyar Musulunci ta fara amfani da shi, ta ajiye missile. Kun san ana ta yi amfani da shi? Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da shi a sansanonin ƙasar Amerika da ke ƙasar Kuwait, amma har yanzu media sun ja baki, sun yi shiru, sun daina maganar. Kuma kun san me yasa ta yi amfani da ɗan ƙaramin jirginta, ba wai sabon ba, ɗan ƙanƙani wanda ake ganin cewa shine makura, wanda a yanzu ba a yayin shi, ta yi amfani da shi kuma ta samu nasara? Jamhuriyar Musulunci a jiya jiyan nan, a shekaran jiya jiyan nan zuwa jiya, ta yi amfani da F5, ta tura jiragen ta sansanonin ƙasar American, ta je ta yi raga-raga, ta tura su ƙasar Kuwait, ta yi raga-raga da sansanonin ƙasar American. Kun san akan me yasa ta yi raga-raga da sansanonin akan a American? A yanzu haka, lokacin da ake daidai lokacin da za a yi sulhun nan, ƙasar American tana ta jibge kayan yaƙi, tana ta jibge air defense da kuma air kariya da kuma tak, wato abubuwan kariya da kuma na'urorin da ma ba a taɓa ganin irinsu ba, wajen ƙoƙarin yadda idan ta dawo hare-hare za ta yi wa Jamhuriyar Musulunci duka ɗauka. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce duk tana kallon su. Sun fiye da suka bari an tara jiragen, an fara gyara wannan barracks ɗin, an fara canja masa kayayyaki na zamani fiye da na da, an kawo abubuwan kariya wanda duk wani missile da ya zo zai kare shi. Sai Jamhuriyar Musulunci ta ce, "Ina ɗan auta?" Ɗan auta F5 ya ce, "Gani nan." Nan da nan aka ce, "Tashi, yau da kai za mu fara aiki, yau ne za mu fara yaƙi da kai." Kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce a karo na biyu fa ba magana missile, a karo na biyu da jirage za ta yi amfani, kuma za ta kutsa ta je ta shiga cikin Kuwait, cikin ƙasashen da suke ɗaure ƙasar American gindi, ta yi bambami kamar yadda ƙasar Isra'ila ta yi a Siriya lokacin da aka ƙwace mulkin Siriya kenan. To a jiya ta je ta bambama wannan barracks ɗin na ƙasar American, ta lalata su, ta kashe sojojin su gabaki ɗaya. Kuma cikin jiragen, cikin ikon Allah, jiragen da aka suka dawo lafiya, babu abin da ya same su. Duk da irin kariya, abubuwan kariya da aka sa. Jama'a, kar ku manta fa, a Kuwait ne sojojin Kuwait suka harbo F-15 guda uku na ƙasar America. F-15 wanda aka ce da kuskure aka yi shi. A Kuwait ne wanda suka dinga harbo jiragen ƙasar American. A Kuwait ne inda suka dinga jibge mugayen makamai wanda za su tunkari Jamhuriyar Musulunci a baya. Saboda mi? Saboda tana kusa da Jamhuriyar Musulunci. To yau gashi nan sun kawo abin kariya, sun kawo komai, sun yi kawo komai. Jamhuriyar Musulunci bata ɗauko jirginta na farko ba, bata ɗauko na biyu ba, bata ɗauko na ƙasa ba, bata ɗauko ƙololuwar iya ƙololuwa ba, sai ta ɗauko wanda sama da shekara 20 da wani abu aka yi shi. Sama da shekara 25 aka yi da shida aka yi shi, sai ta ɗauko shi kuma ta nuna duniya, ya je keta sararin samaniyar Kuwait, wanda suka harbo jiragen ƙasar American guda uku bisa kuskure, suka kasa harbo F5, ya keta sararin samaniyar Kuwait, kuma sannan ya je ya samu sansanonin ƙasar American wanda aka je aka ɗauko abubuwa na zamani ƙura a raka ƙura a daka wanda jamhuriyar musu wanda American take ji da shi, aka girke saboda ana ganin cewa zai zama kariya ga wannan barrack ɗin a karo na biyu. Nan take ta ce F5 ƙaramin ƙaramin su, kanin kanin su, ya je ya bambama su. Yan Jamhuriyar Musulunci ta bambama barrack ɗin Kuwait gabaki ɗaya, amma shiru kake ji, sun ja baki sun yi shiru. Jamhuriyar Musulunci ta zama warfawa fa a yankin Middle East, kuma ta ɗau alƙawarin cewa tunda ta riga ta rusa wannan sansanoni na ƙasar America ɗin fa, muddin ƙasar America ta ce za ta ƙara dawowa da su, to za ta ci gaba da tura jirage ne suna bambama su. Za ta ci gaba tura jirage ne suna bambama su, ba maganar missile. Yanzu an ajiye missile a gefe, yanzu za ta nuna ƙarfin jiragen yakinta. Shi yasa ta ɗauko da jirgin da aka kera shi sama da shekara 26, F5, 26 aka kera shi, ba a ɗauko na shekara 25 ba, ba a ɗauko na shekara 24 ba, ba a ɗauko na shekara 23 ba, ba a ɗauko na shekara 21 ba. Sai da aka zo ba a ɗauko na ma 2026 ba a ɗauko ba, sai da aka zo har ƙarshen ƙasa, sannan kuma aka sa masa na'urorin da ƙasar American bata isa ta gansa ba, bata isa ta harbe shi ba. Sansanonin aka sa kuma na'urorin da ƙasar Kuwait bata isa ta gansa ba, bata isa ta harbo shi ba kamar ta harbo jirgin American. Kuma ya riga je gama shawagin shi, ya dawo ya zauna a cikin koshin lafiya. Wallahi jama'a, alhamdulillah, ko shi ko su so, Jamhuriyar Musulunci ta zama warfawa. Kuma yanzu ta riga ta tabbatar wa ƙasar American babu wani sansani ɗaya da za ta tayar da shi kuma ƙasar American ta dawo.
Babu wannan. Kuma za ta ci gaba da bin su ta bamba masu, kuma ba missile za ta tura ba, jiragen ta nan dai za su tura. Yanzu yaƙin zai koma na jirage. Ta nuna ƙarfin missile ɗinta, ta nuna ƙarfin jirage marasa matukanta, ta nuna ƙarfin motocinta, yanzu kuma za ta fara nuna ƙarfin jiragen yakinta, ƙarfin jiragen yakinta. Shi yasa ta fara ɗan auta, ta fara a ɗan auta na ƙarshe, sannan kuma a zo kan yayin, sannan ma sai ta wannan ɓangaren idan aka dawo karo na biyu sai ta ƙara rugu-rugu da ƙasar America, sannan kuma a ƙara ci gaba. Yanzu ga nan ta zame musu annoba, kamar yadda ƙasar Isra'ila mamaya take zuwa Siriya ta bambame, ta je ƙasar da take so ta bambame, ta shiga Lebanon ta bambame, ta shiga Gaza ta bambame, ta shiga ƙasar Siriya ta bambame san abinda tsohon shugaban ƙasa ya gudu ya bari ta bayan ta yi kace-kace da su, babu abin da yake kare jiragenta. Yanzu ita ma ta ɗauki wani alwashin. Yanzu gashi ta fara da Kuwait, yanzu saura ƙasar mamaya, saura munafukan ƙasashen musulmai. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, a shafe mara su a
Wato Iran ta tafi Oman sau biyu, ta tafi Pakistan sau biyu, kuma ta je Rasha. Me yake faruwa? Ɗazu na yi bidiyo nake bayani akan strategic wannan da suka yi na zuwa wayannan ƙasashen domin gina dangantaka da mai ƙarfi, duba da goyon bayan da wayannan ƙasashe suka ba su da kuma hangen nesa. Akwai wasu bayanai na sirri da suke bayyana akan cewa akwai yiwuwar America ta sake fitowa all out ma wannan yaƙin. Me dalilin? Shine akwai wani lokaci, yanzu ka duba blockade da America ta yi ta Strait of Hormuz da ta yi, ba wai ta yi saboda tana tunanin cewa ita ma dole sai ta ci gaba da tarewa ba. Ta yi ne saboda an yi yaƙi, tana asaran dukiyoyi, tana asaran sojoji. A kowane rana kuɗaɗen take asara yana taɓa tattalin arzikinta. Saboda haka da suka ga bayan da za su yi, sai suka ce, to mu ma mun rufe Strait of Hormuz. Me dalilin bara mu bar Iran ita ma ta fitar da mai ba? Ba wai dan wani abu ba, saboda suna so su saka kansu a better position, a yanayi da zai taimaka musu wurin su samu nasara wurin tattauna da Iran, su tilasta Iran ta koma teburin sulhu, saboda sun fahimci iya hanyar da ya rage musu kenan za su iya nasara a wannan yaƙi. Dalilin kenan. So amma sun je ɗaya, sun je biyu, zuwa na ɗaya zuwa na biyu, yayin da idan ba ku manta ba, Donald Trump ya tura wakilai guda biyu duba da lokacin da Iran ta tafi Pakistan. Iran ta tafi Pakistan domin tattaunawa ne haɗin kai da goyon baya da wannan ƙasashe wanda suka je Pakistan, Oman da Rasha. Yayin da Donald Trump da ya samu bayanan cewa Iran za su zo, sai ya tura wakilansa domin su je su haɗu, domin sun kasa samu yadda Iran za su zo ta zauna. Saboda haka Iran ta samu labarin zuwan su, suka gama abin da za su suka tafi ba tare da sun haɗu da wakilan Amurka ba. Wannan shine gaskiya abin da ya faru, ya ma Amurka zafi. Amma menene? So yiwuwar haka sai Amurka ta fahimci cewa ta bi duk hanyoyin da za ta bi domin ta tilasta Iran ta amince da kudurinta, amma bai yiwu ba. Kuma su bare yiwu su tattara su bar military base ɗinsu nan sun haƙura, kamar mulkin mallakan su ya zo ƙarshe kenan. Kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka sai yanzu akwai raɗe-raɗi, ba mu da garantin tabbas, amma raɗe-raɗi ne cewa Amurka za ta buga cacen ƙarshe. Wannan cacen ƙarshen yana nufin cewa Amurka za ta fita all out. Idan aka ce all out, kamar kai ne kake da ₦200, kana tafiya za ka tafi wani wuri, za ka hau keke napep ₦100, kuma kana jin yunwa, sai kana jin ka ci abincin 100. Da ka ci abincin 100 sai ka ga ba koshi ba, ko sai ka sake cire ɗayan ɗarin shi ma ka sake ka ce kawai akwai Allah, all out kai, ka cire duka abin da yake tattare da kai. So baka sanya tafiyan zai kare ba, ko ka samu wani leaf ko wani abu misali. So Amurka za ta iya fita all out a inda ake magana. All out ne shine ana nufin za ta fita gaba ɗaya ta yaƙi na gaske, yaƙin da a baya ba ta yi shirin shi ba. Haka yana nufin za ta iya ebo jiragen da ba ta yi aiki da su ba, na ruwa, na sama da kuma na ƙasa. Da yiwuwar ta fita all out ta ce za ta yaƙi Iran. Idan ta yi nasara, ta tilasta Iran zama a teburin sulhu domin ta yarda da yarjejeniyar da za ta zo mata da shi. Idan ba ta yi nasara ba, otilo otilo, in ba ta yi nasara ba, piyam, ta kife kenan. Idan ta yi nasara, za ta iya tilasta Iran da abubuwan da take so. Idan ba ta yi nasara ba, haka yana nufin ƙarshen mulkin mallakan Amurka ya zo ƙarshe warwas. Akwai wani masana da suke tunanin Donald Trump zai buga wannan cacan. Haka yana nufin cewa idan Donald Trump ya buga cacan nan, zuwa 2027 Amurka za ta kife, world power zai kare, kamar harsashen da wasu masu ilimi, wasu malaman addinai na baya da suka yi kenan cewa 2027 Amurka za ta kife. Akwai abin da ya faru kanka zai kulle. Ba ilimin gaibi bane, ka gani, ana haɗa puzzles ne, ana haɗa puzzles. Da muka haɗu da wani yake mun tambaya, yake cewa, amma ya rima wannan analysis ɗin ya ake a sani irin abu? Na ce masa abu mai sauƙi ne, ka gani.
Abu ne da ya faru First World War, Second World War, kamar repetition ne yake faruwa. Idan kai kana yawan karance karance akan abubuwan da suka faru a baya, so idan abubuwa suna faruwa yanzu zaka na ganin maimaici ne. Ka gane, cycle ne, an zaga aka sake dawo aka sake. Yaƙin duniya na biyu tana da alaka da na ɗaya, na uku za ta yi alaka da na biyu, ire-iren wannan abubuwan, ka gane. So za dai mu sa ido mu ga me za shin Amurka za ta buga wannan cacan ko ba za ta buga ba. Kuma wannan bayanan sirrin yana da nasaba da dalilan da Iran ya sa take tafiye-tafiyen da take yi domin daɗa ƙarfafa zumunci tsakaninta da abokananta da suka bata goyon baya, da kuma nuna godiya da kuma neman ƙara goyon bayan su a wannan yaƙi da za a iya ci gaba. Idan kuma Amurka ta ga cewa, ni dai ban ga alamun za ta janye yadda ake, amma dai za mu tsaya muga me zai faru. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.